Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kwankwaso ya buƙaci a janye jami'an tsaro daga gadin Aminu Ado Bayero. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ce shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Kwankwaso ya buƙaci janye jami'an tsaro daga gadin Aminu Ado Bayero, wadda ya bayyana haramtaccen sarki a gidan Nasarawa. Jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi kira ga kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da ya gaggauta janye jami'an tsaro da ke gadin Aminu Ado Bayero a gidan sarkin Nasarawa. Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin da yake jawabi a matsayin babban bako na musamman a bikin kaddamar da jami'an tsaron anguwanni da gwamnatin Kano ta samar domin ƙarfafa tsaro a faɗin jihar. A cewarsa, Sanusi Lamido Sanusi ne kaɗai halittaccen sarkin Kano, yana mai jaddada cewa duk wani mataki da ya saɓawa hakan na iya haifar da rikici da tayar da hankali. Kwankwaso ya kuma yi Allah wadai da waɗanda ya zarga da ajiye Aminu Ado Bayero a gidan Nasarawa, inda ya bayyana wurin da magabarta, yana mai kira ga hukumomin tsaro da su kiyaye doka tare da tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Zamfara ya kaddamar da shirin yawon buɗe ido na kwana 2 ga rundunonin tsaro da ke jihar. Gwamnan Zamfara ya kaddamar da shirin yawon buɗe ido na kwanaki 2 ga rundunonin tsaro da ke jihar. Sakataren gwamnatin jihar Abubakar Muhammad ya kaddamar da shirin irinsa na farko a tarihi. Ya ce gwamnan Lawal Dare ya yi hakan ne domin nuna godiyarsa ga jajircewar rundunoni wajen tabbatar da tsaro a jihar. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.